Bari mu je kan batun Jamhuriyar Nijar, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci wakilan malaman addinin Islama da suka fara tattauna da sojojin da suka yi juyin mulki kan batun. So muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu je kan batun Jamhuriyar Nijar, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci wakilan malaman addinin Islama da suka fara tattauna da sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar da su matsakaimi wajen tattaunawar da suke yi domin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar malaman ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi bayan wata ziyara da suka kai Jamhuriyar Nijar ɗin har sau biyu domin ganin an mayar da ƙasar kan tsarin dimokuraɗiyya ba tare da an yi amfani da ƙarfin soji ba. To abokin aikinmu Yusuf Ibrahim ya kasai ya tattauna da mai magana da yawun shugaban na Najeriya Abdulaziz Abdulaziz, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Manyan malamai na ƙasar nan sun zo fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda suka nemi sahalewar shi shugaban ƙasa da kuma neman goyon bayansa akan cewa su ma a ba su dama su gwada tasu basirar wajen ƙoƙarin ganin an warware wannan matsala da aka samu. Kuma daga baya su waɗannan malamai sun tafi ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Balalau, wanda suka je suka dawo. Bayan sun dawo kuma sun zo fada shugaban ƙasa domin su yi wa shi shugaban ƙasa bayanin waɗannan tafiya da suka yi guda biyu.
Kamar takamaimai menene suka faɗa wa shugaban Najeriya shi Bola Tinubu, kuma wanda za a sha bamban da abin da suka faɗa masa wancan karan?
Duka saƙon nasu ya ta'allaka ne akan ganin yadda a ɓangarori guda biyu, musamman shi shugaban ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar cigaban ƙasashen Afirka ta ECOWAS ya da kuma ita su shugabannin sojoji a ƙasar Nijar, ya zamana an samu wata matsaya ta yadda su waɗannan sojoji waɗanda suka shiga gwamnati ba ta halastacciyar hanya ba sun bar wannan kujera, sun kawo masa bayanin da su sojojin suke, musamman a dangane da abubuwan da suke faruwa tun daga lokacin da aka sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumi da kuma zuwa yanzu.
Kamar kuna ganin akwai wani haske da aka samu dangane da tafiyan da suka je suka yi zuwa biyu da suka je suka shugabannin juyin mulki na Nijar, kuna ga akwai wani haske da za a iya cewa an samu wani abu?
To, za a iya cewa akwai haske, duk da cewa ba yadda aka so ba, domin har ya zuwa yanzu su waɗannan shugabannin soja ba su kawo ko ba su zo kan iyakan matsayar da ake son su zo ba, wanda har yanzu babu wannan za a iya cewa ƙarara. Sai dai akwai haske ta ɓangaren cewa yanzu sun nuna buƙatuwarsu da kuma nuna cewa sun himmatu ko kuma suna son a zauna a tattauna akan yadda za a samu mafita akan wannan matsalar, musamman ganin yadda talakan Nijar yake cikin wahala sakamakon waɗannan takunkumi. Abin da ake so shine su dubi halin da mutanensu suke ciki, su kuma dubi cewa su ɗinnan sun zo sun kwaci mulkin ne da ƙarfi, su yi abin da ya dace ta hanyar ƙoƙarin gaggauta barin mulki maimakon sanya wani dogon wa'adi kamar yadda suke ƙoƙarin su saka.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai magana da yawun shugaban Najeriya.